Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da hari mafi muni wanda Rasha ta kai akan Ukraine cikin dare, inda ta harba makamai masu linzami, kusan in ce tsakanin makamai masu linzami da ainihin jirage marasa matuƙa kusan 700. To abin da ya fi tayarwa da Ukraine hankali ba yawan waɗannan makamai masu linzami da waɗannan jirage marasa matuƙa ba, Rasha ta haɗa da hatsabibin hypersonic missile ɗinta da ake kira da suna Oreshnik. Mafi hatsarin makami linzami da duniya ma tana tsoronsa, wanda yake mai matsakaicin zango, wanda yake ɗauke da warhead na nukiliya. A taƙaice yana da ababen fashewa na nukiliya masu hatsari, wanda ake kallon yin amfani da wannan makaman da Rasha take yi saba doka ne, haka Turawa suke kallo, suna kallon haka a matsayin jefa duniya a cikin barazana. To a taƙaice dai Rasha ta kai hari mafi muni akan Ukraine, har ta kai ga Zelensky ya rikice, ya ce Rasha sun kai wannan harin ne ba a cikin hankalinsu ba. Ma'ana harin ya wuce a ce ana cikin hayyaci aka kai, saboda Ukraine, wato Zelensky ya girgiza da yanayin yanda wannan hari a Rasha ta kai shi a wannan lokaci. Ko da yake yana da masaniya cewa Rasha za ta aikata, domin mun ga irin mummunan farmakin da Ukraine ta kai akan Rasha da sunan martani. Da haka ana kan marhala ta martani tsakanin Rasha da Ukraine, marhalar da take ƙara jefa fargaba game da sake barkewar yaƙi mafi muni a yankin tsakanin Rasha ɗin da Ukraine ɗin. Wannan harin na Rasha ya ɗauki hankalin duniya a yanzu, ko ina ka je kafin yaɗa labarai magana ake akan wannan harin, wanda shine kusan karo na farko da a wannan shekarar Rasha ta ainihin harba makamin Oreshnik, mafi hatsarin makamin linzami na Rasha. Yaya harin ya kasance? Wace irin ɓanna harin yawa Ukraine? Wata rawar gani Ukraine ta taka domin daƙile wannan harin? Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Babbar sallah na ƙara karatuwa, kamar da kuka sani mun buɗe gidauniya, kuna ci gaba kuma da saka tallafin ku a cikin wannan gidauniya domin taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Zuwa yanzu mun haɗa kuɗaɗe daga cikin abin da kuka tallafa sama da miliyan 1 zuwa yanzu. Ina kyautata san tsakanin miliyan 1.300 zuwa miliyan 1.400 zuwa yanzu. Sai dai a ciki akwai wasu bayan Allah daga Libya da suka turo wato kuɗin da sun kai kimanin naira 250,000. Na'am, haka yake, naira 250,000 ne completely. Suka ce za a biya kuɗin makarantar marayun nan da na ce akwai kuɗin makarantar su na shekara ɗaya da ta gabata, kusan tam 3 kenan ba a biya ba. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Abin sha'awa, mata ne, ina ji ban san adadin su, amma dai su suka tsaya suka hoɓɓasa suka haɗo wannan tallafi. Muna musu jinjina tare da yi musu fatan alkhairi. Haka zalika sauran ƴan uwa da ke ci gaba da saka tallafi domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi, Allah ya azurta ku ya yalwata muku. Hakika muna farin ciki a duk lokacin da muka ce ku yi, kuna yi ba tare da yin ƙasa a gwiwa ba. Almuhim dai wannan aiki ne muke na Allah, aiki ne muke na wakilcin taimakon wasu mutane waɗanda suna da rauni sama da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tallafe mu ya kuma karɓi aikin mu. Da haka masu buƙatar tallafa suna iya tallafa mana cikin asusunmu na First Bank, Abubakar Zubairu, 20 19 25 44 12. Haka zalika suna iya tallafa cikin asusunmu na Jaiz Bank, 000 43 23 691, ko ta Nita ta hanyar lambar mu 09064095046, ainihin jihar Kano. Sannan suna iya tura mana receipt ɗin bayan sun tura a cikin manhajar WhatsApp domin ma'aikawa masu canji su canjo, sannan su tura a saka a cikin asusun marayu. Haka zalika kuna iya samun waɗannan lambobi a ɓangaren comment section, a comment na farko. Haka zalika a ɓangaren kan YouTube ɗin, a ɓangaren wato posting, ɓangaren wato community kenan. Haka zalika a groups ɗinmu na WhatsApp, duka za ku iya samun waɗannan lambobi daga yanzu, daga sanda nake magana in kun duba za ku gani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu da ku mu tarayya a cikin ladan, ya sa wannan aiki ya zama sanadin shigar mu aljanna, ya zama sanadin gafarta mana zunubanmu. Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. A halin da ake ciki yanzu, rahotanni sun yawaita da kafafen yaɗa labarai na Turai da ma sauran sassa na duniya. Gaba ɗaya hankali ya koma kan wannan rahoton, shine Rasha ta kai hari mafi muni akan Ukraine. Kamar yadda sojoji na Ukraine, ko mu ce cibiyar tsaron Ukraine da kanta rundunar sojojin saman Ukraine suka sanar da yadda al'amarin ya kasance, sun ce Rasha ta harba jirage marasa matuƙa guda 600 a kan birnin Ukraine, ko mu ce biranen Ukraine. Wato kamar da rahotannin suka nuna, babban birnin Ukraine Kyiv shine inda Rasha ta fi baiwa muhimmanci wajen kai hare-hare, sannan birni na biyu shine birnin Bila Tserkva, shi ma ya fuskanci waɗannan miyagun hare-haren. Rahotannin na cewa Rasha ta harba akalla jirage marasa matuƙa ɗaiɗai har guda 600 akan Ukraine.
Haka zalika ta bi baya da wato akalla makamai masu linzami guda 90, cikinsu hadda makami mafi hatsari birnin wato Oreshnik. A cewar wato rundunar tsaron saman Ukraine, sai dai wato dakarunsu na tsaron sararin samaniya sun ci nasarar kakkaɓo wato jirage marasa matuƙa ɗaiɗai har guda wato 604. Haka suka faɗi adadin, wanda in ka duba za ga akwai cin karo da juna. Sun ambaci cewa an harba guda 600, kuma sun ce sun lalata guda 604. Haka na nuna cewa akwai alama ta ƙarya game da adadin da aka ce an wato ko raunata, aka ce an lalata. Idan iya 600 aka harba, ya aka yi wato aka lalata ainihin guda 604? Ina huɗu sauran hudun suke? Wannan ya nuna cewa Ukraine ta ɓoye adadin wato abin da ta iya lalata. Wannan salo ne na yaƙi da dabarun ɓoye sirri na ɓannar da aka yi maka domin karanta damuwa da karanta jin kunya a idon duniya. Da haka sun ci guda 600, sannan makamai masu linzami guda 90, kaɗa kenan ta harba makamai sun kusan guda 700. A cewar su, wannan hari an kashi ne cikin dare. An kashi ne cikin dare a jiya da daddare. Hakan ya biyo bayan umarnin da Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya ba da na a ɗauki fansa game da harin ta'addanci wanda Ukraine ta kai akan Moscow. Kamar yadda Putin ɗin da kansa ya zargi Ukraine tun a baya da cewa abin da ta aikata hari ne na ta'addanci. Rahotanni na cewa Putin ya yi tsokaci kan dalilin kai wannan hari, inda ya ce Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa akan wato ɗakin kwanan ɗalibai a garin wato Starobilsk. Sunan garuruwan nasu zaka ji wani iri, suna ɗan wahala faɗi. Starobilsk, a cikin wannan garin a nan ne wato Ukraine ɗin ta harba ɗakin kwanan ɗalibai, wanda hakan ya bayi ga ɓanna ga cutar da su waɗannan ɗalibai. Ko da yake bai ambaci asarar rayuka ba, amma dai ya ambaci cewa ta kai hari akan wannan ɗakin na kwanan ɗalibai, wato kamar hostel ɗin ɗalibai kenan. Wannan ya faru ne a cikin wannan gari mai suna Starobilsk a birnin Luhansk. Birnin wannan ya faru ranar Juma'a da ta gabata. Birnin Luhansk birni ne da wato Rasha ta mamaye tun a baya, in za ku tuna, wanda a yanzu haka yana ƙarƙashin mamayar Rasha, wanda Rasha take kirarin ta ƙwace, yana ƙarƙashin ikon ta, koma cikin Rasha yanzu, ba Ukraine ba ne a hukumance a wajen Rasha. To Ukraine ta kai wa wannan birni hari, a nan ne ta ce Rasha ta yi kirari, Putin ya kirarin ta raunata harin na Ukraine ya wato ya faɗa kan ɗakin kwanan ɗalibai. Ba iya Putin ba, shi kansa kamfanin dillancin labarai na Ukraine na Rasha mai suna TASS. Kamfanin TASS ya ambaci cewa harin Ukraine ya shafi yara ƙanana mutum 18, ya kashe su har barzahu. Yara mutum 18, duka yara ne ƙanana, wanda ya ritsa kuma ban da su wato an ga wasu mutum uku a ƙarƙashin baraguzai. In ka haɗa adadin zai baka mutum kusan 21 kenan wato Ukraine ta halaka a wancan farmaki. Hakan ce ta sa Rasha ta yi wannan martani mai zafi kamar da kuke gani. Ya martanin Rasha ya kasance? Martanin Rasha ya faɗa akan birnin Kyiv da birnin Bila Tserkva, wanda hakan ya yi mummunar ɓanna, kamar da Ukraine da kanta ta yi kirarin cewa ɓannar ta haɗa da lalata makarantu, asibitoci, manyan gine-gine, wanda hakan ya bayi ga mummunar rusau da asarar rayuka masu yawa game da raunata adadi mai yawa na mutane. Hari ta hanyar amfani da makamin Oreshnik hari ne da dole ko ba a faɗi ba an san zai yi ɓanna, domin ana kallon Oreshnik a matsayin wani ɓangare ne na makamin nukiliya, ko da ko ba nukiliya ba ne, amma dai warhead ɗinsa wato yana ƙunshe da wato ababen fashewa na nukiliya. Ba tare ɓata lokaci ba, saka muku wani takaitaccen bidiyo wanda ya nuna yadda harin ya yi ɓanna a cikin birnin Ukraine, ya lalata gine-gine, ya haddasa mummunar gobara, tare da ɗan canja fasalin bidiyon saboda dalili na tsaro.
Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan kallon wannan bidiyo ta bayyana cewa wato harin ya yi ɓarna, kuma wannan shine iya abin da ya bayyana. Abin da Ukraine ta ɓoye ta hana a fitar ya fi yawa. Abin tambaya anan shine, mecece manufar Rasha game da wannan harin? Ba shakka yin hari a irin wannan lokacin na rikici, amsa sa fili take cewa martani ne, kamar da suka kira shi da suna martani. Ita ma Ukraine ɗin ta tabbatar da cewa martani akai. Da haka manufa ta farko shine martani. Manufa ta biyu shine, in muka duba yanayin da, ko mu ce yanayin lokaci da yanayin halin da ake ciki da Rasha ta kai wannan harin, ma iya kallon hakan a matsayin manufa ce ta tsorata Ukraine da ƙungiyar tsaro ta NATO. Muna da masaniya cewa NATO ta fara motsi na kusantar Rasha a halin yanzu. Mun ji maganar Donald Trump cewa za su aika sojoji kusan 5,000, za su ƙara adadi don a baya akwai kusan 10,000 a Poland na sojojin Amurka kaɗai. To za su ƙara 5,000 su ciki sama da 15,000 kenan. Wanda hakan yake nuna saƙo ga Rasha cewa za a ƙara jibge sojoji a kusa da Ukraine domin mamaye ta da yaƙarta. Kamar yadda muka ji, ainihin wato ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi taro na musamman, ta kuma yi maraba da abin da Trump ɗin ya yi, tare da cewa za su fitar da miyagun daloli masu yawan gaske, ba riƙe adadin ba, amma daloli ne masu yawa domin wannan yaƙi, wanda wannan saƙo ne kai tsaye ga Rasha cewa za a ƙara ƙarfi ko ƙara ƙaimi wajen yaƙarta. Abin da ƙasar Norway ta yi na total defense, na samar shirin soji na musamman, sake gina gidajen ƙasa da ainihin samar da dukkan abin da yake na tsaro a cibiyoyi na gwamnati da sauran abubuwa da ƙasar Norway ɗin ta, tare da cewa ƙasa ce dama jaririya, ta cancanci ta hakan tunda mutanen ta ba wasu masu yawa bane, ba ta da yawan population. To amma fa ƙasa ce da take da ɗimbin arzikin man fetur, kuma NATO tana dogara da, tana daga cikin ƙasashen da NATO take dogara da arzikin ƙasar, musamman man fetur ɗinta. Dole ne ƙasar Norway tana da sanin cewa ita ce abin farauta na farko wanda ainihin Rasha za ta yi karin kumallo da shi idan ta tashi kaiwa NATO har-hare. Shi yasa ƙasar Norway ba za ta taɓa yadda ta saki jiki ba. Bayan wannan, ta yi kusa da cibiyoyi na makaman nukiliyar Rasha, kamar da muka bayani tun a baya, babu buƙatar sai mu maimaita. Ta iyaka da Rasha ta cikin ta kan tudu da kuma ta cikin ruwa. Mun riga mun yi bayani akan wannan. Ruwanta da na Rasha ya haɗu, haka zalika sun haɗa kan tudu, sun ƙara ainihin yin iyaka. Wannan zai sa dole Norway tana cikin damuwa. To wannan motsi na Norway shi ma zai iya sa Rasha ta ainihin kai wannan hari mai ƙaimi, mai ƙarfi. To da haka wannan yana bada saƙo ne a fili cewa Rasha ta aika da NATO da ma mambobinta da ita kanta Ukraine da Amurka kai tsaye. A taƙaice da dunkule, ƙasar NATO, ƙasashen NATO, ta aika masa da saƙon cewa tana da ƙarfin da za ta iya kasu gabaki ɗaya. Ta aika masa da saƙon cewa duk wani motsi da za su yi na jibge sojoji, duk wani motsi da za su yi na ƙara yawan tankokin yaƙi da makamai masu hatsari a yankin, to Rasha ta yi wa waɗannan abubuwan da suka tanada shiri. Wannan zai jefa fargaba a zukatansu game da, wato zai sa su ƙara kiyaye shiga wannan yaƙin. Domin yin amfani da makamin Oreshnik yana nufin za ta iya amfani da waɗannan makamai akan sojojinsu. Shi kuma ba za ka kira shi da nukiliya ba kai tsaye, balle ka ce ta shiga yaƙin nukiliya. A'a, yana ƙunshe da waɗannan sinadaran. Kuma abin da yake ƙara jefa fargaba a ƙasashen, a zukatan Turawa, ai ita Rasha ɗin, wato wannan makamin nata tun a baya ta yi gargaɗin cewa tana da wanda ya fi shi, tana da makaman da suka fi wannan Oreshnik ɗin hatsari. Akwai makaman da har yanzu bata fara fito da su ba, amma idan buƙata ta taso aka kai ta kwano, tana iya jarraba su. To yaƙi ya ƙunshi abubuwa da yawa. Wani lokaci akan yi ƙarya, wani lokacin akan faɗi magana a zaci ƙarya ce, sai ta zama gaskiya. To Rasha ita galibi idan ta ce tana da makami kaza ko tana da makamin da ya fi wannan, ita ko bata fiye ƙarya ba. Hakan ce ta sa wannan yasa cikin Turawa ya ɗuri ruwa, suna cikin babbar fargaba na abin da ka iya biyo baya. Da haka wannan hari hari ne da zai ƙara tsorata NATO, zai tsorata NATO da mambobinta. Kamar yadda ainihin wato ƙasar Norway wacce ta fara wannan shiri, dole ne za ta ƙara ƙaimi wajen yin shirye-shiryenta. Dukan kuka duba shirinta, kusan shiri ne na ɓuya kawai. Domin yin gidan ƙasan da aka ce zai ɗauki mutum 1,000 da mutum 100, ai kaga shiri ne na guduwa. Tare da cewa ita Norway ɗin nan tana cikin manyan ƙasashen NATO waɗanda su ne iyaye ma. Su ne iyayen NATO, domin tana cikin ƙasashe 12 da suka kafa NATO. Suna ciki, da haka ita ce tana cikin manyan mambobi, su ne iyayen NATO ɗin. To kaga kuwa irin wannan ƙasa, kaga kuwa dole ne yanayin yadda Rasha ta ɗauko abin ya zame mata ƙarfin ƙafa, ya sa ta a cikin fargaba da damuwa. Sannan damuwar da ita ƙasar Norway za ta shiga saboda waɗannan dalilan suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su sa wato a sake samun, kamar in ce, rikici tsakanin ƙasashen NATO. Domin ƙasa mai ƙarfi da ƙasa mai rauni, da ƙasa mai ƙarfin tanadi da wacce na tanadin ta bai kai haka ba, da ƙasa jaririya da ƙasa wacce take babba sosai, idan aka ce duka suna ƙarƙashin NATO, wannan kuma ta yi kusa da inda za a kai wa hari, to fa wannan jaririyar da tanadinta bai kai na waccan babbar ba, za ta riƙa ƙoƙarin kame hannun babbar da ƙin mara mata baya akan shiga cikin yaƙi.
Dole zai zamanto in sun zauna a teburin shawara za a ke samun cin karo, saboda irin su Norway, su Poland da suke ganin sun fi kusa, har da ita kanta Ukraine ɗin. To fa sun san cewa idan yaƙin ya kamari ya zama a yanda yake, su za su fi zama wato abin farauta na farko. Wannan zai sa ba za a ke samun goyon baya daga ɓangaren su na kutsawa yaƙin kai tsaye kamar da za a samu daga ƙasashe irin su Faransa waɗanda suke a nesa da makamantan haka ba. Ala ayyi halin, wannan al'amari ya janyo damuwa, ya janyo irin fargaba mai girma na cewa yaƙi mafi muni zai ɓarke a tsakanin Turawan gabas da na yamma. Da haka ƙungiyar tsaro ta NATO da Rasha sun yi curko-curko, yanzu sun zare ainihin fuka-fukansu, sun yi zazzare idanuwa ga juna, kowanne ya zaro farautansa, suna wa juna barazanar da take ba da fargabar yiwuwar yaƙi mai ƙarfi zai iya ɓarkewa a tsakaninsu, wanda muka ce ɓarkewar yaƙi tsakanin Turawa zai ɗauke hankalin duniya daga yaƙin Rasha, kamar da zai raunata ƙarfin Amurka wajen yaƙar Iran, zai dawo da ita kan ainihin waɗannan Turawa. Sai dai inda matsalar take, akwai fargaba kuma yaƙin ya game, ya haɗe Gabas ta Tsakiya, ya haɗe Afirka, ya haɗe Asiya, duka duniya ta ɓarke da yaƙi. Shine abin da ake kira da suna me WW3, wato yaƙin duniya na uku, WW3, World War 3, yaƙin duniya na uku wanda ake fargabar faruwarsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kare duniya daga hakan. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.